Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ku yi kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗau ƙoƙo na zane je bara, ku tausaya mini ɗan almajiri. Ku yi kiran ɗan almajiri. Almajiri yana bara ga ɗan almajiri.
Almajiri ga ɗan almajiri.
Wairi. Sadaka. Ina ganin ƙanzo ne.
Almajiri.
Almajiri bara
Na? So ka karɓa abinci.
nake jira, ku da kankara kuma ku samu lada. Almajiri ga ɗan almajiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai me kake a nan wajen?
Ki aka zo karɓa abinci.
Kai ba na son iskancin banza. Wa ya kira ka zo karɓi abinci?
Anti da wani yaro ya ce an ce ya zo karɓa abinci.
Yi haƙuri. Tsofan yaron ne. Amma buɗe kunnen ka da kyau ka ci. A wannan marar da ake ciki, wannan rayuwar da ta yi tsada, maganin ma ka zo ka yi bara bai taso ba. Ku da kuna ganewa da kun daina bara. Mu kan ba mu ci mun ƙoshi ba. Ban tana hayo kwanta ba amma jire. Hatta kun zan da kuke tunani ma kankara shi muke yi. Mu jiƙa, mu yi kuɗo, mu ci. Kaga ba magana amma mu ma almajiran ne. Da wannan rayuwar ta yi tsada da ya barkajin gaba. Tashi ka fita ka bani waje. Ba za ka tashi ba? Kuna kun gane mura kun daina zuwa kuna bara wallahi, saboda wannan rayuwar da sifar da ake cikin ba dan Allah ne ke tafi da mu ba. Ban san ya za mu ba. Tsaya ma an tafiyar tawa ko an kwashe uku. Sun sata suke in sun jika shiru ɗin nan.
Kai, me kake nan?
Ni ne.
Kai ne wa? Au, ashe almajiri ne. Me kake nan?
Bara na zo yi.
Bara?
Ban ci abinci ba.
To kar ka ta
Ɗazun nake nan wajen ruwa ya tsaya da ni.
To ya tsaye da kai mana. Kai, ka shiga waje, ni ma na yayan buci abinci balle kai. Ka shiga waje, ka bani waje a nan wajen.
Mai gida, ruwa ake yi.
Ai ta ruwa mana, ko ruwan duba nake ina ruwa. Kai, ka shiga fita. Ka shiga fita.
Ruwa ake wa.
Wallahi ba ka zo da mutum. Allah Allah ba zan ba maka ba.
Allah ka taimaka mu.
Allah sai ka fita. Tashi. Tashi. Wallahi sai ka fita. Tashi mutum banza. Ni ma idan ƴaƴana sun je gidanku a koro mutum banza. Fita mutum banza mutum. Ka tafi ta kaufi, ni ma in ƴaƴana sun zo karama in sun zo gidanku.
Kai yaro, yaro tashi mana, ka zo kwanta a rana?
Ba zan iya ba. Kaina ne da cikina ke min ciwo.
Sannu.
Gama annabi.
Amin amin. Da ka sai an jima ka ji?
Da aka yaro.
Ba ni magani.
Me yake damunka?
Kaina ne da wuyana da jikina ne ke min ciwo.
Ya zagayo nan.
Almajiri ga ɗan almajiri.
Nawa ne a hannunka? Malaria ce take damunka.
Amma kuɗinka ba za su sai ma magani ba. Ka ci abinci?
Ba ban ci ba.
To in ga wannan kuɗin. Zan baka magani kyauta, wannan ka je ka ci abinci.
Na gode. Allah ya biya ka. Allah ya kai gaban Annabi.
Amin amin. Yanzu zan baka magani. Idan na rubuta na baka, kafin ka sha sai ka je ka ci abinci. Idan ka sha baka warke ba, ka gaya wa malaminku ya kawo ka nan a yi ma allura ko kuma ya kai ka asibiti.
Ban da magani.
Kai ba almajiri ba ne?
Ni almajiri ne.
To ina iyayenka suke?
Suna nan.
Kana tare da su?
A'a.
Allah mai iko. A ina kake zaune yanzu?
A wani kango.
A'a, likita bokan Turai.
Sale, aka yi ne Sale manyan gari.
Ai in dai magani ne, in dai magani ne sai likita bokan Turai.
Sale manyan gari. Ya garin?
Wallahi mutumin ka ne ya je can ba lafiya, shine na zo a ɗan haɗa mun magani a kai mai.
To ina zuwa. Ina zuwa fa.
A ba da ma likita kai. Da bokan Turai.
Yawwa. Wannan za ka sha biyu sau uku a rana. Wannan za ka sha ɗaya. Wannan kuma ɗaya ɗaya sau uku shi ma. Wannan ma gashi na rubuta ɗaya ɗaya sau uku. Allah ya sauwaƙe. Ka ce misali?
Maganin da za a ɗan ƙara haɗa mai saboda wancan ma lissafin ba mu biya ba ko?
Eh, ba a biya ba Sale.
In aka ɗan haɗa da wannan sai a haɗa sai a kawo. Ka san ciwon nasa ne har yanzu ciwo har yanzu ana ta sha mai ampiclox ana ta.
Kar ka damu. Allah mai iko. Mutane suna sakaci Sale. Yanzu wannan yaron wai da iyayensa a garin nan.
A'a ba wani wannan yaron?
Haka da ya ce mun.
Kai Allah ya faɗa irin fa almajiran nan ne wanda ma malaman su ba kula suke ta yaya za a ce wannan yaron yana da iyaye ta yaya?
Haka ya gaya mun yanzu.
Ha ba in ɗanka ne zaka bashe wannan rayuwa ai ba wannan zancen.
Bari in haɗa ma magungunan da
Yawwa haɗa mai. Ka san ciwon nasa ne.
Almajiri ga ɗan almajiri. Iyaye yau sun watsar da ni, matsalar su ce sun ka haɗa hadani. Wurin zama na an kasa lamuni, ban samu jin ƙai na iyaye da ɗa ba. Ba walwala domin ban samu kula ba.
Ina? Ina?
Mubarak, ka tashi?
Na'am inna. Eh. Dama ba bacci nake ba. Gaskiya yunwa fa ta hana ni bacci inna.
To ka yi haƙuri Mubarak, ka ji? Yanzu babanka da aka ga ya shigo. Insha Allah zai kawo mana abin da za mu ci, ka ji? Ka yi haƙuri.
Inna, wai me yasa baba baya ba ki kuɗin cefane? Sai ya dinga bari muna wuni da yunwa.
Ba shi da shi ne Mubarak. In yana da shi ai zai ba da. Kaga, zo ka kwanta kafin an jima mamanka ya dawo maka shimfiɗa ko? Kwanta a nan. Ta kusa ne.
Alaikum salam. San da dawowa.
Yawwa.
Ya ƙasa kuma.
Kai, na bari ci gaba. Gaɓoɓi na gaba ɗaya duk sun saki.
To, sannu.
Na gaji.
Baba, me ka kawo mana?
Gidanku. Ba sani da zuwa, ba komai, ba wani abin nan. Sai magana mai aka kawo saboda yunwa ce a tare da kai? Ni na ɗauka ma bacci ike yi.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Yanzu kin ga wannan masara ce. Ki ɗau ɗaya ki ba shi ɗaya. Sai a zama. Ni kuma wannan kunu ne. Ki samu kofi sai ki matse min sai na kurɓe.
Baba, ni ma zan sha kunu.
Me haka? Kunun ma ba za ka bar in sha ba sai ka samun ido a ciki? Na karɓe masaran haɗa gaba ɗayan shanye.
Ka yi haƙuri.
Wai me yasa yara suke haka ne yanzu?
Shi ne na ce ka yi haƙuri, yaro ne.
Yaro ba za ki mai tarbiyya ji tausayin ubansa ba? Tun safe nake wahala, kin ga irin gararan ba da na abin nan shike yanzu kunun ma da zan matse a baki na shike nan sai ce shi wa sai ya sha?
Bai sani ba, ka yi haƙuri.
A kin ga na ba nan ba nan Ba ni kunu na nan kawai.
Masara?
Gwara mu matse in fasale da in zuke abuna tunda ban san ma an kin wuce da shi me zai faru a kansa ba. Sai mun wannan al'amari haka.
Inna, shi za ki sa ni a makaranta?
Za a saka ka, Mubarak. Kai dai abin da nake so da kai ko Mubarak ina? Ka tayo babanka addu'a Allah ya bashi kuɗi. In ya samu kuɗi sai ya saka a makaranta mai kyau ko?
Inna, ko fa na mai addu'a ma ba zai sa ni a makarantar ba. Kana ko ya samu kuɗi ko sun fi miliyan ba zai sa ni a makaranta. Ya fi son kansa ba kanmu.
Fan baki! Kan da sake jin irin wannan kalmar ya fito daga bakinka. Mubarak, ɗauki abinci na shiga mun ci da shi ciki. Bukar, wai lafiya na ganka haka? Me ya faru? Eh?
Shikenan, an yanka ta tashi. Ni ina ganin wannan baƙin jinin naki a jikinki yake ba ni ba. Domin tun lokacin da na aure ki nake ganin masifu kala-kala da jaraba a cikin rayuwata.
Haba Bukar, kaman ba musulmi ba? Ya kamata ka gane cewa duk abin da Allah ya rubuta wa bawan shi sai ya same shi, mai kyau ko mara kyau.
Rufan baki, rufan baki, da an fara magana zaki fara wa'azinki na ƙarya. Eh, me ban gani ba? Haihuwa kin kasa riƙewa a cikin gidan nan. Yara ɗaya ɗaya har guda huɗu rigis, gaba ɗaya ba wanda ban kai gushewa ba. Wannan ma guda ɗayan da ya rage Allah ne da kwanansa a gaba. Har kina da abin da zaki gaya mu? Har kina da bakin magana? To bari in gaya miki. Ki tattara inaki inaki kakaf. Ki san inda dare miki, domin masu gidan nan sun zo kuma sun ce kada mu kuskura mu kai gobe da dare a gidan nan saboda ko me zai iya faruwa.
Bukar, me yake damun ka? Ka manta cewa ba ni da inda zan je? Ka manta da cewa ban san kowa a garin nan ba? Ko ka manta da cewa iyayena sun mutu ga baki ɗaya ba ni da kowa? Bukar, me yasa zaka ce in barka? In na barka ina zan je?
To ta yaya zan yi? Ba ni da shi, ba ni da halin da zan kama miki wani. Saboda haka ki tambaya ko da makota ne ko soro su baki ki kwanta. Ni zan fita ni ma in je in nemi inda zan kwana.
Baba, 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 ina za ka tafi kawo mu don Allah baba, ina za ka tafi kawo mu?
Kaka Mubarak, a halin yanzu ban san takamaiman ina zan ba. Idan abubuwa suka yi min sauƙi na warware, zan zo in sama muku wani gidan. Yau kai haƙuri.
Baba, ina za ka tafi don Allah baba? Baba.
Hajiya.
Ya nake ganin haka da rana tsaka ka ɗauko uwar jaka haka da kini?
Akwai matsala ne. Amma dai kafin nan so nake a karɓi kayan nan adana mun su, sannan kuma ina jin yunwa matuƙa wallahi. Ciki na a rarrake yake.
Duniya kenan. Kamila, na'am Hajiya, karɓi jakar ki kai masa canji. Nemi guri ka zauna to.
Yawwa, barka. Yawwa. Karu. Asaba a ba ruwa. Naman mako ya ɗaya kika saka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan uwana ka yi haƙuri. Ka gaya mahaifin naka shi ma ya yi haƙuri. Ya taimaka mana, ya ɗaga mana ƙafa zuwa wani lokaci. In Allah ya ɗan buɗa sai a ba da. Kaji?
Wai ina mijin naki ne? Tun jiya mun riga mun masa bayani kan cewar idan har kuka kai wannan lokaci a gidan nan, to babu shakka sai mun yi muku watsi da kaya, mun yi fatali da su a ƙofar gida. Saboda haka tun da girma da arziki ki shiga ki fito da kayanki, in ba haka ba yara na nan a waje. Zan musu magana yanzu nan su zo su yi fatali da kayan.
Kaga shi ma ya faɗa tun jiya. Tun jiyan ya faɗi duk wannan maganar da ka faɗa, amma wallahi tun da ya sa kafar shi tun jiya ya fita ya bar cikin gidan nan, wallahi har yanzu ban gan shi ba. Da ma na gan shi ne ban gan shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bawan Allah. Kaga dan Allah. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ku rufa mana asiri ku taimaka mana. Wallahi mu ba 'yan garin nan ba ne. Da ma muna da 'yan uwa a garin nan ma je mu karɓo ko bashi ne a wajen su. Mu ba ku in ya so daga baya su mu biya su. Dan Allah bawan Allah ka ya.
Kai, kuna ina ne? Kai!
Kuna ina? Malam da Allah ka dinga yi a hankali, ka dinga yi a hankali. Allah ya same ka? Ya Allah haba, haba.
Kai, me haka?
Ya Allah.
Malam, me haka? Me yasa ba ku da imani ne da Allah da Annabi? Mene? Hajiya Sannu, menene?
Zaliha, ina fatan ba zan takura miki ba.
Na'am.
Allah ki ba su gurin zama kafin mai gidanta ya zo sai ya ɗauke sai ya tafi da su.
Babu damuwa. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Baraka tana da kirki. A gidanta ake min dukan yaji da kuka.
Ke? Allah ya taimaka.
Amin.
Mun gode fa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Babu komai, ki gode wa Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Wannan ai yi wa kai ne. In ji daga ciki in baku inda za ku zauna.
To. Eh, Mubarak.
Allah in kin je to mun da ruwa mai sanyi da Allah.
Bukar. Bukar!
Ah, Hajiya.
Mun tashi za mu.
Da wuri haka? Ke da kawo ke Allah ya tashe mu lafiya.
Amin. Amma saboda Allah kai Bukar ba ka jin kunya kullum kai kenan kwana a rumfar kasuwa.
Hajiya, wace kunya zan je, ya zan yi abin da baka da shi? Zuba da Allah ya sa ma kin taimaka min ba da dan din da ba ya dai ringa kwana ƙarƙashin gada ba.
Dama akwai maganar da nake so ne.
Baki ɗaya kai mutum ne ba mai saurin fahimta. A ce wai duk tsawon zamana da kai ka kasa fahimta komi? Hawa.
Allahu akbar. Hajiya, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Billahi allazi la ilaha illa hu, ina mutukar ƙaunarki. Duk lokacin da nake sautin muryarki in na ji kaduwa nake. Balle in kika kifta. Wallahi hajiya, har zuciyata maganar nan ko abin da yasa ni ban furta miki ba, ina tsoro ne da fargaba, ban san da za ki karɓi maganar nan ba. Amma ƙauna tun yaushe ne zurfi ne nisa a cikin ƙaunarki. Ni kin sa a shirye ma nake ko kuma ma ɗaura wannan baki.
To, ɗaurin aure ba matsala ba ne, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Kaga tunda nake aure aure na?
Eh.
Ban taɓa zama da kishiya ba. Don haka in dai har kana son aure na, babu matsala. Amma za ka koma ka nemi matarka, ka sake ta, shi kenan sadakin aure na.
Allah mun gode maka. Allah buwaye gagarin misali.
Ina? Da mami zai zama a nan gidan. Saboda nan gidan ya fi gidanmu daɗi.
Yaro kenan. Yaro man kaza. Mubarak. Ba zai yi mu zauna a nan gidan ba, saboda ba gidanmu ba ne.
To ina can ma ba gidanmu ba ne. Tunda har aka kore mu.
Na sani Mubarak, ba gidanmu ba ne. Amma insha Allahu Allah zai ba mu kuɗin da mu ma za mu siya namu.
Inna, in na girma ina so in zama mai kuɗi, ko zan gina miki ƙaton gida. Amma sai ki tabbatar za ki sa ni a makaranta.
Mubarak. Ina so na saka ka a makaranta, ba wai ba na so na saka ka ba. Amma ba ni da halin da zan saka ka a makaranta ne Mubarak. Ka yi min addu'a. Allah ya hore min na saka ka.
To inna, ke ma ki dinga ma kanki addu'a. Allah hore miki sai ki sa ni a makaranta ko inna?
Amin babana.
Baraka.
Na'am.
Har kin tashi kina ta aiki haka?
Wallahi gajiya ne da zama. Kuma an saba da ɗan kaiwa da kashi ne, nace bari in ɗan yi gyare-gyare. Ina kwanan ku? Ina gajiya.
Ina kwana? Barka, kin tashi lafiya?
Lafiya galau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Har yanzu ba a samu labarin mai gidan naki ba ne?
Eh, ban ji labarin ba gaskiya. Amma dai na san duk inda yake in ya dawo zai neme mu. Idan kuma ya neme mu za a ce masa muna nan gida. Daman sau da yawa ya saba yin haka. Idan ya sa kafan shi ya fita sai ya yi sati bai dawo gidan ba. Sai ran da ya ga dama sai ya dawo.
To, ikon Allah. Ina shi Mubarak ne yake?
Bai tashi daga bacci ba, yana bacci.
Bacci kuma? Dama ba a sa shi a makaranta ba ne? Ko baya ko ya daina zuwa ne?
A'a, baban shi bai saka shi ba. Cewa ya yi sai ya samu kuɗi tukunna zai saka shi.
Okay. To Allah ya samu dace.
Amin.
Ina fita.
Lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Ya
Dawo lafiya.
Ta ci zauna ne Baraka.
To.
Sannu.
Wallahi gani ne na gaji da kwanciyar nan, nace bari in fito in taya ki.
Allah sarki zuwa Allah sannu da ƙoƙari.
Yawwa. Na gode fa. Na gode.
Matan nan tana bani tausayi diya. Ka ga fa yau tsawon kwana 2 amma mijinta ko neman ta bai ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ki bari kawai, waɗansu lokutan abun yana ba ni mamaki kuma yana ɗaure min kai. Mutane ban san me suka ɗauki yin aure ba. Saboda shi fa aure yinsa sunna ce. Amma daga lokacin da ka yi shi, ɗawainiyarsa ta zama halak. To amma sai kiga sun yi auren suna ta wasa da ba su ɗauki iyalinsu kuma ba su ɗauki auren da muhimmanci ba. In ma za ki ga matar kamar da yanzu ke kai tana da ɗa. Ko dan ɗan ai ya taimaka ya dawo. Ya rayuwar yaron za ta kasance? Haba.
Kuma kawai sai dai addu'a Allah da ya samu dace kawai.
Amin.
Waye ne?
Shikenan sai gizo sai ya faɗo a gaban ƙoƙi tsallan yana faɗowa. Shikenan sai ƙoƙi ta tashi sai ta kalle shi sama da ƙasa. Tana kallon sama da ƙasa sai ce masa ta yi, kai kuma me ya kawo ka nan wajen? Tana tambayan shi me ya kawo shi nan wajen. Sai
Baraka. Tatsuniya ake ta yi?
Wallahi anti.
Lafiya lau Mubarak. To albishirinki.
Goro.
Abun Mubarak.
Ya dai ko? Ah, to alhamdulillah. Mubarak Mubarak dina. Mubarak Mubarak dina.
Bukar.
Na'am.
Wai ina ka shiga ne haka?
Wannan wace irin tabbata? Mubarak, ina naga kuɗin da zan gina irin wannan gidan? Ina na gansu? Yau da a ce ba wannan bace ta haife ka, da sai a sa rai. To amma kuma an samu akasi, an samu saɓani, mai kashin tsiya ce ba arziki ba. Da mai kashin arziki ce da wanda ya fi wannan ma wani gida ne.
Na menene wannan?
Karɓi mana. Na zauna na yi nazari, na fahimci cewar ni Bukar ba zan iya riƙe ki a matsayin matata ba. Saboda haka a cikin adalci na, kyautata ta kuma da riƙo da gaskiya, na ga ya cancanta tun da gwaɓu-gwaɓinki na sawwaƙe miki ki je ki nemi wani ki aura. Yawwa shine.
Bukar, Bukar, don Allah kar ka yi min haka Bukar. Kar ba min asiri Bukar, don Allah don Annabi. Bukar, ka fa sani ba ni da kowa a garin nan sai kai. In ka sake ni ina zan je? Wa zai riƙe ni? Bukar, kama darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka yi haƙuri. Ya zan yi da rayuwa nan ka ce ka sake ni Bukar? Don Allah Bukar.
Don Allah ka yi haƙuri baba.
Ku haƙuri za ta yi wa amfani, domin ku kuke da buƙatar haƙuri a halin yanzu. Ni na riga na yi abin da zan yi Mubarak. Yawwa.
Bukar, kai wa Allah da manzansa, kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada ka tafi ka bar mu a cikin wannan halin Bukar. Kada ka tafi in ba za ka yi dan ni ba. Ka duba abin da muka haifa tsakanina da kai, ka yi haƙuri don Allah Bukar.
Sannan kar ki damu, insha Allah mu za mu riƙe ku har zuwa lokacin da Allah zai kawo ranar rabon mu. Kin ji ko?
To, na gode. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode.
Yanzu baki da 'yan uwa a kusa nan, Baraka?
Wallahi bani da kowa. Ni ba 'yan nan bace.
Diya,
Na?
Ya kake gani game da al'amarin matan nan?
Gaskiya ban ji daɗin abin da ke faruwa a kanta ba. Wato ina ji kamar ‘yar uwata ce ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya, hakan yake faruwa a kanta. Ni dai idan har zaki min wasu alfarma, ina so ta zauna a gidan nan. Daga nan har zuwa muga lokacin da abin da zai faru zuwa gaba. Da gaskiya.
Amin summa amin. Yanzu dai ya rukunce ka. Bari in je in kawo maka shayi.
To ba matsala.
Ikon Allah. Allah ba yanda baya nuna hukuncinsa. Wannan ai ita ce rayuwa. Dubi gida ya kai gida. Ga kaya na alatu. Ga zan kaɗaɗɗiyar mace kamar wadda ta daga gidan aljanna. Haba. Kai ga gado, gado ya kai gado, ga laushi. Haba, yanzu za a yi rayuwa. Yanzu za a yi rayuwa wallahi. Allah na gode maka. Ai da wahala nake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabin raina. Ya habibti, amarsu ta ango mai daɗin tuwo.
To, angona na kaina. Ga kaza amarci na kawo maka.
Na ji aishi kusa hajiya.
Ah, ai da ka bar shi ina da shi sai na biya.
Ki damu. Kin cancanta.
Yawa, na gode. Yawa.
Eh, biki ji ba. Kin yi mamakin gani na ko?
Gaskiya.
Tun da na ganki ne a shago, na daga kallon ki ina bin ki, sai na ga kin burge ni. Sannan kuma wani abu da ya jan hankali ne a gare ki shine rashin nuna damuwarki akan abin hannun wani. Lokacin da nake ƙoƙarin biya miki kuɗin nan, kika nuna in bari.
Na gode, amma yanzu ina sauri ne zan kai sako cikin gida.
Eh to, amma ki min uzuri ɗaya da Allah. Na farko ina so ki gaya min sunanki, na biyu kuma da Allah in na zo ki bani izini in sake dawowa zuwa.
Akan maganar ki.
Kai. Amma dai anti ai ya cika gaggawa.
Baraka ke wani irin gaggawa. Ai ya fi ki gaskiya.
Ke ba kika ce ya faɗa miki cewa matar ta da rasuwa. Kuma ya kamata ya samu ta a kusa da shi.
To yanzu ya saka yi?
To yanzu dai ya ce in tambaye ki in kin amince sai a je a samu da liman su yi magana ɗaurin aure. Hakan ɗaki ma ya ce zai miki.
Ba wai amincewa da aurensa ba ne ba zan yi ba. Ina duba rayuwar Mubarak ne, halin da zai shiga. Yanzu dai kin ga kun ɗauki Mubarak kun sanya shi a makaranta. Rayuwar shi ta fara kyau, ta fara ingantuwa. Idan dai aure gani nake kamar zai shiga matsala.
Haba Baraka. Kada ka ki manta. Aure shi ne rufin asirin ƴa mace. Kuma rayuwar Mubarak ba za ka kashe ta ki ba. Mu za mu ci gaba da riƙon Mubarak a gidan nan tunda Allah bai ba mu haihuwa ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma wallahi anti, ina jin takaicin abin a raina. In na tuna wai mahaifin Mubarak bai damu da mu ba, ya wofantar da rayuwarmu. Ko a jikin shi ba baya tunanin mu. Yana can ya je ya yi aurensa, baya tuna halin da muke ciki.
Ki haƙuri Baraka. Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Kin da fa'idar ta.
Kai. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Nine.
Barka kare. Baraka. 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 Yaushe yaron nan ya zo gidan nan?
A'a, kai haƙuri, ba zuwa yayi ba. Da shi da antinsa suka zo. Shi da ta ce ta kawo shi ne ya gaishe ni, ta shiga gidan wata ƙawarta, in ta fito za su wuce.
Gwamnati, don kin san ba ni da ke zan ajiye ɗanki ba ko?
Na sani.
Ina? Ina? Inna ba ki lafiya ne?
Lala Baraka. Baraka.
Na.
Me ki da miki ne? Na ce ki zo mu je asibiti a cikin kici.
To, za ni bari antin Mubarak ta dawo. In suka tafi gida mu ma sai mu je.
Kai. Shikenan. Ki dai shirya mu je.
Bukar. Bukar.
Hajiya.
Ina shirya zan fita.
Da wuri haka duk kin shirya za ki fita?
Lokaci ya yi. Don haka in ka tashi sai ka gyaggyara mana gida.
Hajiya. Ni fa zaman nan na gidan nan haka ya ishe ni bani da aikin yi. Sai in ka zama kamar mace. Hajiya.
Kai ka zaɓi zaman gidan. Kana da abin yi ne in baka zauna a gida ba?
Gaskiya kuma da haka. To amma Hajiya, ke za ki sama min abin yi, eh? Ki sama min abin yi. Ko ai tsohon motar nan ki siya min mana. Ko ɗan Adaidaita Sahu rinka ɗan zagaya tunda na iya tuƙi fa. Na iya tuƙi. Amma haka a zaune a gidan nan me zai
Ya isa haka, zan duba in ga abin da zan yi.
To shi kenan.
Sai ya dawo a gyara ko ina dan Allah.
Yawa. Zan a gyara komai.
Na jangabe, ina zan iya amfani? Ba amfani da zan wa kowa wallahi. Zan samu in yi. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
An ce kowa ya bar gida.
Gida ya bashi. Amma ban gane ba.
Buɗo nake karanta.
A'a, Isa ƙofa a buɗe ne. A'a. To, yau kuma mai sabon salo zan da dawowa. A'a.
Na
Lafiya galau Mubarak. Anti Zaliya?
Na'am Baraka.
Allah sa dai lafiya. Allah sa ba wani abu ya aikata muku ba na ganku da daddaren nan haka.
Baraka. Mubarak yaron kirki ne.
Alhamdulillah.
Bai taɓa wani abu da ya ɓata min rai ba. Shi yasa nake baƙin cikin rabuwa da shi.
Rabuwa da shi? Me ya faru?
Ba abin da ya faru. Kamar yadda na faɗa miki, mu 'yan Adamawa ne, aiki ne ya kama garin nan. Kuma yanzu aiki ya mai da mijina garin nan. Shi ne muka yanke shawarar dawowa da Mubarak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan asiri na zai tono. Ina zan kai shi? Wa zai riƙe min shi?
Baraka. Baraka. Dan Allah ki daina faɗin wannan magana.
Kai.
Abin da nake so da ke, ki zauna da mijinki, ki mishi bayani. Na san cewa zai fahimce ki. Saboda mijinki mutumin kirki ne, bai taɓa miki wani abu na Allah da rai ba.
Tabbas Isa mutumin kirki ne, kuma yana ƙoƙarin kyautata mu. Amma ko kaɗan baya so ya ga yaron nan a kusa da ni.
Ki kwantar da hankalinki Baraka. Zai so shi idan ya fahimci halinsa. Saboda Mubarak yaro ne mai shiga cikin rai.
Shikenan, ba damuwa. Na gode muku.
Da Allah ki daina kukan nan, ni ma za ki sani kuka. Ki yi haƙuri.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna abin da kuka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi.